Raziyat yawmul khamis, raziyat yawmul khamis, wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga ubangijinsa maɗaukaki. Wannan babban musiba ce wacce hankali da tunani ba zai iya misalta ta ba, saboda ko ba komai da komai idan mutum ya san girman manzon Allah, wanda ba zai a ce ka yi da kewayewa ka san ka faifaye da wato sanin darajar manzon Allah ba, amma idan dai har ka san wani abu daga cikin abin da ya shafi al'amarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, wanda yake daga Allah sai shi, wanda shi ne rahama, shi ne dan shi Allah ya kowa da komai, kuma duk wani alkhairi da aka riska aka yi ake riska nan gaba da za a samu albarkacin manzon Allah ne. Mutum ya sani ko bai sani ba, ya yarda ko bai yarda ba, yana so ko baya so, yana cin arzikin manzon Allah. Wannan bawan Allah ya zama cewa akwai wata rana wacce Allah ta'ala ya kira shi zuwa gare shi. Wannan rana wato ta zama babban musiba ce ga al'ummar musulmi, ba ma al'ummar musulmi ba, duk wani makhluki, duk wani abin halitta, in dai da hankali da tunani, wato wannan rana rana ce ta musiba, rana ce ta baƙin ciki, wanda har akwai daga cikin wato dabbobi da manzon Allah yake da su, akwai wani jaki da ake ce masa ya afu. Lokacin da ya ji shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya mallakar kansa ba, jaki ya tsinke ya ji ya faɗa cikin rijiya, shi ma ya halaka. Jaki kenan. To idan har jaki zai halaka saboda rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum shi kuma me ya kamata yi? Sannan shi mutum ɗin kuma musulmi, sannan musulmin mu'mini, me ya kamata yi? Wannan baƙin ciki ne wanda ba za mu iya misalta shi ba. Muna yi wa Amirul Mu'minin alaihi salamu ta'aziyya, muna yi wa Sayyida Zahra ta'aziyya, muna yi wa Imam Hassan ta'aziyya, muna yi wa Imam Hussein ta'aziyya, sauran a'imma har zuwa ma'abocin wannan lokacin muna musu ta'aziyya. Sannan muna yi mika ta'aziyyar mu zuwa ga a Sayyid Khamenei da mazulluhu, muna mika ta'aziyyar mu zuwa ga Allama Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullahu. Sannan muna mika ta'aziyyar mu ga dukkanin mu'minai, muna mika ta'aziyyar mu ga musulmi, muna mika ta'aziyyar mu ga dukkanin wato makhluki. Allah ta'ala ya ƙara manzon Allah daraja, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ta'ala ya ƙara masa girma da ɗaukaka da shi da iyalan gidansa. Da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa zan miƙa abin magana ga su malam, mu tare shi da salati ga manzo da iyalan gidansa bi alal aswat.
Wanda shi ne marikin manzon Allah. Suka ce abin da ya kawo mu shi ne mun lura da ɗan nan naka, suna nufin manzo. Suka ce jarumi ne, ya tsaya akan abin da yake faɗa, ya ƙi ya sassauta. Suka ce to mu ma muna alfahari da jarumi, mun yarda jarumi ne, to amma kalmar da yake faɗa ta yi tsauri. Yanzu ya zai ce mu rabu da dukkanin gumakan da kakanninmu da iyayenmu suka bautawa, mu dawo gurin bautar Allahnsa guda ɗaya rak? Ai ya san haka ba za ta yi ba. Suna faɗa suna masu mamaki, suna cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu sai a tattara duk allolin nan da ake da su ɗaruruwa sai a watsar da su zama Allah ɗaya ne. Inna hadha la shay'un ujab, wannan abun abun ban mamaki. Suka ce ya Abu Talib, a matsayinka na dattijo babba a gari, to ka rarrashi wannan ɗan naka, ka ce ya sassauta, ya ɗan sauko ƙasa-ƙasa, ya rage wuta, mu ma za mu rage wuta. Wani kuma lokaci da hino fa yi hino, sun yi burin a ce ka yi mudahana, ka rage wani abu. Alal misali a ce to maimakon a ce la ilaha illallah, a ce la ilaha illa salasata aliha. Kaga ba an nan sassauta ba kenan. Suka ce to amma mun yi mun yaƙi yarda, saboda haka muna so yanzu ga mu ga ka gashi, Wannan jarumtar da yake nunawa, wai me yake so ne? Suka ce idan shugabanci yake so, a tarihin Maka ba a taɓa sa matashi ya zama cikin majalisar koli ba, sai wanda shekarunsa suka tura sosai. Shi yasa ma ake cewa shehul kabila. Shehul kabila wanda yake dattijo, wato mai shekaru da yawa a cikin al'umma, wanda ya fi kowa shekaru, shi ake ɗaukowa sai a sa shi a wannan majalisar ta zartarwa ta Maka. Suka ce ba mu taɓa sa matashi ba, majalisa ce wanda ko ɗan shekara 60 babu, amma shi yanzu kaga shekarunsa 40 da kaɗan, amma mun yadda za mu karɓe shi ya zama a cikin mu saboda yana da jarumta. Ba mu tara masa kuɗi har sai ya fi dukkanin mu kuɗi. Wannan ya kawo, wanda ya kawo, sai mun tara masa kuɗin da ya fi mutum ɗaya da kowane mutum ɗaya daga cikin mu. Suka ce in kuma ba wannan ba, ta iya yiwuwa ‘yar wani gida yake so, saboda a lokacin Larabawa suna haka. Idan mutum yana son ‘yar wani gida, to sai ya yi ƙoƙari ya ƙullo da wani abu, ya ƙullo da wata jarumta, ya yi wani abu wanda duk za a dinga labarinsa. To da ya je wurin sai ya ce ai ne na jawo rigimar nan ba sani ba. Sai ta ce aukai ne dama ake ai ne. To yanzu ina son ka. Wai sun ɗauka, suka ce to idan irin wannan ne ya faɗa mana ƴar waye yake so, ba sai ya burge ta ba da cewa la ilaha illallah. Ya faɗa mana ko ƴar waye yake so, mu kuma za mu shiga mu fita mu tilasta wa ubanta ya ba ta shi. Wai idan wani abu ne ya samu kansa, shi yake cewa la ilaha illallah, a daina bin kowa sai Allah ta'ala, a daina bin tsarin kowa sai na Allah ta'ala, to za mu nema masa magani, wal iyazu billahi. A wurin ne Abu Talib ya kalli manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to ai ga ku gashi. Ya ce ya ɗan ɗan uwana, me zaka ce musu? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya miƙe ya ce na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, na rantse da wanda babu wani ubangiji in ba shi ba. Ya ƙara maimaita masa la ilaha illallah. Ya ce na rantse da la ilaha illallah waɗanda kuke so na bari. To da za a ce ku ɗauki rana duk da zafinta ku sa a hannun haguna, ku ɗauki wata duk da sanyinsa ku sa a hannun dama na, kuna azabtar da ni wai akan na bar wannan kalma ta la ilaha illallahu, ya ce wallahi ba zan barta ba. Ya ce zan ci gaba da yi ko dai mai nasara jama'a su karɓe ta ko kuma na yi shahada. To irin wannan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi a Makka. Tura ta kai bango, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba wa wasu sahabbansa umarni da ba za su iya jurewa ba, suka yi hijira daga Makka suka tafi Habasha. Habasha Siriya kenan ta yanzu, afwan, Ethiopia kenan ta yanzu. Ethiopia ba Siriya ba, ita ce Habasha, ita Siriya Sham. Amma hijirar farko da aka fara yi a musulunci to zuwa Ethiopia ne, wato zuwa Afirka ne. Hijirar farko musulunci ya fara zuwa Afirka kafin ya je Madina. Wannan ya nuna ya ƙaryata masu ganin cewa wai ko mu 'yan Afirka ko wai ko mu baƙaƙen fata wulaƙantattu ne. Ba haka ba ne, saboda musulunci daga Maka bai zame ko ina ba sai Afirka. Daga nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma Allah ya ba shi umarni da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Kai ka ce matsala za ta ƙare, sai ta ƙaru, saboda a Makka manzon Allah yana rigima ne da mushrikan Makka, amma ko da ya dawo Madina sai ya koma rigima da mushrikan Madina da Yahudawan Madina da Kiristocin Madina da kuma munafukan Madina. A Makka ba munafukai, saboda ba abin da za ka yi munafuci.
Dama munafiki yana yin munafunci ne ya bayyanar da musulunci ya ɓoye kafirci saboda yana so ya cimma wani abu. To amma ka kuma ba abin da ake cimma sai wahala. Ita kuma ita ce mutum ya ɓoye imani ya bayyanar da akasin haka. An lura idan larura ta kama a haka. Saboda haka manzon Allah sai ya dawo, wato sai matsalolin ma suka ƙaru kamar yadda na ambata. Daga cikin matsalolin da suka ƙaru akwai na masu ciwon zuciya. Su waɗansu mutane ne ba za ka ce musu munafukai ba, amma fa zuciyarsu ta fi ƙarfinsu. Suna cikin mu'minai amma duk abin da zuciyarsu take so sai sun yi. Kuma idan an zo ana sallah su ma sai wata su sau. Sannan kuma daga cikin matsalar da manzo ya ta karo da ita har ma da ta matansa guda tara. Ka gane matsala a ta duniya, matsala ta duniyar Larabawa, matsala ta Ahlul kitabi, matsala ta munafukai, matsala ta cikin gida, matsala ta cikin ɗaki. To za ta ɗanɗana mutuwa. Da Allah ta'ala zai ɗaga wa wani kafa ta yadda a ce ga wani ba sai ya mutu ba, to da annabawa ne, kuma da ya zama Muhammadu Rasulullahi ne. Amma Allah ta'ala ya riga ya rubuta cewa kowa sai ya ɗanɗana mutuwa. Hatta mutuwa ma sai ta ɗanɗana mutuwa. Shi kansa mala'ikan mutuwa an ce in ya gama ɗaukar ran kowa zai zo gaban Allah ta'ala ya sujjada. A ce ya mala'ikan mutuwa, yaya ka yi aikin da aka sa ka? Ce ai ya Allah ta'ala na gama. Yanzu a doron ƙasa da ma sauran duniyoyi ba mai numfashi, duk na ɗauki ransu. Sai Rabbul Izzati ya ce je ka dai ka bincika. Zaga ya zaga ya zaga duniyoyi, ya dawo in sujjada ya ce ya Allah ta'ala babu kowa. Sai a ce kuma dai ka bincika. Sai ya je ya sake bincikawa, ya bincika, ya bincika, ya bincika, sai ya dawo sai ya ce ya Allah ta'ala babu kowa. Sai Allah ta'ala ya ce masa kai kuma fa ba ga kanan ba. Sai Allah ta'ala ya ba shi umarni a ce to yanzu sai ka ɗauki ranka da kanka. Rai da ya tausaya mutane. Kullu nafsin za'iqatul maut. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tunda ya isar da sakonsa, yanzu abin da ya rage ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Menene mutuwa? Mecece mutuwa? In an ce mutuwa, mecece mutuwa? Abin da ake cewa mutuwa shine ruhi ya rabu da gangar jiki. Rabuwar ruhi da gangar jiki ita ce mutuwa. Amma mutuwa ba ita ce ƙarshen rayuwa ba. Wato idan mutum ruhinsa ya bar gangar jikinsa, to yanzu yana fara wata sabuwar rayuwar ne. Kai, abinda ma malamai suke cewa bisa haƙiƙanin gaskiya, mutum sai ruhinsa ya bar jikinsa sannan zai fara rayuwa. Lokacin da ruhi yake jikin mutum, to ba haƙiƙanin rayuwa yake yi ba, saboda kokawa ake yi tsakanin ruhi da jiki. Ruhi yana ƙoƙarin ya fi ƙarfin jiki, jiki yana ƙoƙarin ya fi ƙarfin ruhi. Ana ta wannan kokawa. Yadda yake so ba, ya sakata ya wala ya rayu sosai. Shi ma jiki bai sami yadda yake so ba, ya sakata ya wala sosai. To daga ran da aka raba su, yanzu ruhi daban, jiki daban, to ruhi ya sami yadda yake so, sannan ne zai fara rayuwa. Kun san cewa shi ruhi yana rayuwa ne har abada? Rayuwar ruhi ba ta da ƙarshe, tana da farko amma ba ta da ƙarshe. In daɗi daɗi, in rashin daɗi rashin daɗi.
Kuma a rayuwar ruhi an fi jin daɗi idan daɗin ne, ana samun daɗin sosai na haƙiƙa, an fi ɗanɗana daɗin saboda jiki yanzu jiki bai maka garkuwa ba. Hakanan idan wahala ce kuma, to an fi shan wahalar sosai saboda mai rage wahalar jiki ne, ko ba haka ba? To yanzu ba jikin. Saboda haka mutuwa ita ce wato ruhi ya bar jiki kuma ya fara wata sabuwar rayuwa. Idan muka yi la'akari da koyar Alkur'ani ma dai, gaskiyar magana wannan abin da muke ba sunanta rayuwa ba, sunanta kwatankwacin rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato wanda duk mulki yana hannunsa, Allah ta'ala kenan, ya girmama kuma yana da iko akan komai, yana da iko akan ya rayar da mutum da jikinsa da ruhinsa, kuma ya rayar da shi har abada. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai Allah ta'ala ya ce: allazi khalaqal mauta, shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, sannan bayan mutuwa kuma ya halicci rayuwa. Kaga rayuwar lahira kenan ko rayuwar ruhi kenan. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya fifita rayuwar lahira ne, ya fifita rayuwar ruhi ne, dan ya ga cewa za ku hankalta ku yi kyakkyawan aiki a duniya. Ita rayuwar da ba dawwamammiya ba ce, ba wani tabbas ne da ita ba. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yanzu dan Allah, in ba mahaukaci ba, wane ne zai fifita ƙarami akan babba? Ko yaro in ya fara hankali, idan ka ɗauko burodi ɗan guntu, ɗan guntu haka wanda za ka iya damƙe shi a hannunka, kuma ka ɗauko ƙaton burodi irin ɗan 250 ɗin nan, ka ce ya ɗauki ɗaya, wanne zai ɗauka? Yawwa. To amma ɗan adam sai ka ga wai ya zaɓi rayuwar duniya ɗan mitsitsiya wanda ba ta wuce fiffiken sauro ba. Sai rana ɗaya a rayuwar duniya shekara 1000, fa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. To dan Allah, wane ne zai zaɓi wannan ta duniya ya bar wancan ta lahira? Ice ke dai da ire-iren ki kun zama ƴan uwan Yusuf, masu yin hasada kenan. Ile kuwa wanda ta faɗa ɗin sai ya je ya sallah. Sai manzon Allah yana kwance a cikin gidansa, sai ya ji a masallacinsa wani mutum yana jan mutane sallah. Saboda haka sai ya sa Imam Ali da Abbas, wato ya ce su ɗauko shi. Suka ɗauko shi, an ce ƙafafuwansa ma baya iya tafiya, amma sun ɗauko kafaɗansa ne suka taho da shi. Ya zo har wurin da ya saba jan mutane sallah. To wanda aka ce ɗin, wanda ba shi aka ce ya yi ba, ya kama yin sallar, sai ya ja gefe. Sai manzon Allah ya hau shimfiɗarsa, ya ci gaba da jan mutane sallah, amma daga zaune. In ya ce Allahu akbar, sai wannan mutumin shi ma sai ya ce Allahu akbar. Kuma manzon Allah ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi ma wannan mutumin sai ya ce sami Allahu liman hamidahu. Wasu malamai na Ahlus sunna suka ce daga nan aka samu ladanci. Wannan shine madogarar su cewa ashe ana iya yin ladanci ma. Tambaya, yanzu idan da manzon Allah ne ya ce masa ya yi sallah, to zai fito kuma ya karɓe? Wannan abu yana daga cikin abubuwan da inna Rasulallahi la yahjur. Wanda mummunar kalma ce wannan, wato ainihin mara daɗi wanda bata dace da haƙƙin manzon Allah ba. Daga nan manzon Allah bai rubuta wannan abun da idan da an riƙe ba za a bata ba har abada. Shi yasa yanzu aka bata din kuma ko? Duk wanda ya bata a wannan zamanin, to babu shakka wancan mutumin da ya hana a rubuta abin da idan da an riƙe ba za a bata ba, ya ba shi gudunmawa.
Allah ya kiyaye mu. Daga cikin abubuwan da suka faru a rashin lafiyar manzon Allah masu raɗaɗi, har da cewa manzon Allah ya ce ga jaishi Usama nan, na haɗa runduna ta yaƙi, ga jaishi Usama nan, ku bi ta ku tafi. A tafi, ku tafi gari kaza. Shuru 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 ba a tafi ba. Sai aka naɗa wakili, aka zo aka samu manzon Allah yana kwance ba shi da lafiya. Aka ce ya Rasulullahi, ka ce Abu Usama, amma sahabbanka kamar inda ya zo a rubuce a hadisai, wannan abun ya yi musu nauyi. Yanzu Usama ɗan shekara 18 ko 20 ko 22 shi zai jagoranci waɗannan mutanen har da ɗan shekara 65, 70. Wannan abu ya musu nauyi ya Rasulullahi, ka canza mana a samu wani ɗan tsoho tsoho a sa. Manzon Allah ya ce in kun yi soki Usama, to babansa ma Zaidu shi ma kun soke shi dama. Saboda haka ni na ce ku bi shi. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba Allah ta'ala ya gaya mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa. In manzon Allah ya magana wahayi ne, in ya bada umarni Allah ne ya bayar, in ya hana Allah ne ya hana, ko ba haka ba? Aka ɗan yi masa ɗan wani guri kamar mambari, sannan ya ɗan zauna a kai, ya ce ya ku mutane, ya ce kun san cewa dai ni Allah ne ya aiko ni a tsakankaninku, ni manzan Allah ne a cikinku, kuma in na yi umarni to da umarnin Allah na ba ku umarni, to na ce a bi rundunar Usama. Sannan ya ce la'anallahu man takhallafa an jaishi Usama, Allah ya tsine wa wanda ya ƙi rundunar Usama. Haka manzan Allah ya faɗa, la'anallahu man takhallafa an jaishi Usama, Allah ya tsine wa wanda ya ƙi bi rundunar Usama. Amma haka dai rundunar da ba a bi ta ɗin ba kenan. Na'am, ana cewa ai bayan a wafatin manzon Allah ai an tura Usama da ya je. To amma me yasa a lokacin manzon Allah yana raye ba a bi ta ba? Daga cikin abubuwan da suka faru masu ɗaci, yayan ma masu girma, wato lokacin rashin lafiyar manzon Allah, akwai cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an kawo wani abu a wani abu kamar kutu. Wasu suka kawo suka ce ga magani an kawo wa annabi, da ya sha ya warke ya gama. Manzon Allah ya farfado daga kaman baccin da ya yi, sai ya ce ba na ce kana dora min wannan abu ba, su waye suka dora min? Sai ya ce to duk waɗanda suka dora min to su ma a riƙe su sai sun sha su ma. Sai kuma suka gudu. Wannan abu yana da ciwo shi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wayannan dalilan ne suka sa wato ya zama na kan cewa manzon Allah ya kori kowa. Manzon Allah ya kori kowa daga ɗakinsa. In banda Ali ɗan Abi Ɗalibi, wanda shi wannan kan manzon Allah yana kan cinyarsa har manzon Allah ya cika. Sai Sayyida Fatima da take gefen Imam Ali, sai Imam Hassan da Imam Husaini wanda suke daidai kafar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani ya farfado sai ya wasiya, ya wasiya, ya bada karatu, ya bada karatu, ya bada karatu, sannan sai ya koma kamar ya bacci. Ana tsaka da haka ne sai wani ya sallama, ya ce assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa. Ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku gidan annabta. Ya ce kuna karɓar bako a daidai wannan lokacin? Sai da Fatima ta ce kai bawan Allah, baka san abin da yake faruwa ba ne? Ai manzon Allah jikinsa ya yi tsanani, yaushe za ka zo a wannan lokacin kuma ka koma ba za ka samu damar ganin manzon Allah ba. Mutumin nan sai ya ɗan tafi, bayan ya tafi ba jimawa sai ya sake dawowa, Cewa assalamu alaikum, sai manzon Allah ya buɗe idanuwansa masu albarka, ya ce muryar wa nake ji yana sallama? Sai da Fatima ta ce ai wani bako ne ya zo, mun ce ya haƙuri ma ya sake dawowa. Sai manzon Allah ya ce ya Fatima, ba ki san wannan bakon ba? Ya ce wannan bakon ai shi ne mala'ikan mutuwa, shi ne mai raba tsakanin masoya, shi ne mai yanke jin daɗi,
Allah ɗauki yaron nan ki kai shi gurin maman shi. Gashi nan.
shi ne mai sadar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ya ce ki ce masa ya shigo. Sai mala'ikan mutuwa ya shigo. Daga nan mala'ika bayan ya gaida manzon Allah, manzon Allah ya ce masa ya mala'ika, ka yi aikinka, ka yi abin da Allah ta'ala ya umarce ka lokacin da ya yi. Daga nan ya fara aikinsa na wato ainihin raba gangar jiki da rai. Sai da Fatima tana kallo, Imam Ali yana kallo, Imam Hassan da Imam Hussein suna kallo. Bayan wani ɗan lokaci sai suka ji jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi sanyi kalau. Fatima ta ce wa abata wa Muhammada, ta ce wayo Allah babana, wayo Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan wato ainihin al'umma suka samu labari, mai kuka yana yi, mai marin jikinsa yana yi, wato ainihin kowa yana bin hanyar da yake iya nuna wato ɓacin ransa da rashin jin daɗinsa da juyayinsa da rabuwa da shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau hasken da ya cika duniya kuma ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Yau shari'a da Allah ta'ala ya arzuta ɗan adam da ita kuma ta koma zuwa ga Allah ta'ala. Yau raba gardama kuma ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Yau maɓuɓɓugar wahayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Daga nan wato ainihin Imam Ali ya ci gaba da wato aikinsa wanda manzon Allah ya yi masa wahayi, shi ne da shi da wato ainihin wasu daga cikin zuri'an manzon Allah suka yi wa manzon Allah wanka a cikin tufafinsa, su ne suka yi masa likafani, kuma shi ne ya fara yi masa sallah. Daga sannan kuma mutane suka dinga zuwa suna yi masa sallah.